Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Faratan Zaki, littafi na huɗu, wanda ni Shuraihu Usman na rubuta kuma nake karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. So a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Al'amarin Boka Bishmalul Makani kuwa da shauran bokayen nan, ko da ya aike da aljani Maɗal'ul Uqub ga jama'ar musulmai, sai ya umarci dukkan bokayen nan da su sanya aljanun da ke ƙarƙashinsu su je ga dukkan sarakunan kafuran da ke ƙarƙashinsu, su sanar da su cewa yaƙi ya taso, maza su yi shiri su cin musu a wadin azaba. Nan da nan kuwa bokayen nan suka cika umarnin Boka Bishmarul Makani. Cikin mako guda al'ummar kafirai suka taru a wadin azaba da ke yankin Lamarudu. Boka Bishmarul Makani Ibn Hardubu ne zaune bisa kan wata karaga mai ci da wuta, karagar na saman iska. Boka Raujatu Ibn Samaru na daga gefen damansa, Boka Damƙisu Ibn Zailanu na daga gefen hagunsa, a bayansa kuwa Boka Nagarjuna ne. Dukkansu suna a tsaye a saman iska, sun yi tinjim cikin shigar yaƙi irin nasu na bokaye. Bishmalu ya dubi tarin sarakunan kafirai 59 da ke ƙasa bisa kan dawakansu da adadinsu ya fi miliyan 1000, ya taƙarƙare da dariya, kana ya ce, "Ya ku jama'ar wannan alƙarya, ku sani cewa babbar musiba ta tunkaro mu gadan-gadan, wacce muddin ba mu tashi mun hana afkuwarta ba, to labudda muna ji muna gani tsinannun mutanen nan mabiya addinin Ibrahimiyya za su mallaki kowa da komai na wannan duniya, kamar yadda Sarki Malukus Saifi ya yi wa kakanninmu, ya tirsasa su suka daina bautar tauraruwa Zahalu bisa tilas suka koma bautar Ubangijinsu. A wancan lokacin kakanninmu sun yi sakaci, amma mu a wannan zamanin ba za mu aikata irin kuskurensu ba. Ku sani a yau mun tsayu a wannan wuri ne domin tunkarar jama'ar musulmi mu hana su mallakar wannan dukiya ta attajiri Almadud da suka nufa. Mun fito, shakka babu sai mun ɗanɗana wa musulmi ɗacin mutuwa. Don haka dukkanmu ku yi shiri, domin kuwa yanzu rundunar sarkin baƙaƙen aljannu Hanitus za su bayyana, domin kuwa da su za a yi wannan fafatawa." Ai rufe bakin Boka Bishmarul Makani ke da wuya sai aka hango wani baƙin hadari daga kudu yana dirfafo wadin nan. Jarumai kowa cire makaminsa suna tsumayensa. A hankali hadarin nan ya ƙaraso wadin azaba. Sai da hadarin ya ƙaraso sannan mutane suka sha mamaki, domin kuwa tarin. A hankali hadarin nan ya ƙaraso wadin azaba. Sai da hadarin ya ƙaraso sannan mutane suka sha mamaki, domin kuwa tarin rundunar aljannu ne da adadinsu ya ninka na rundunar mutane. Su dai waɗannan aljannun sun kasance baƙaƙe kuma munana, hakanan duk inda suka dirfafa take duhu ke mamaye wurin. Wannan runduna ba ta kowa ba ne face na sarkin baƙaƙen aljannun duniya Hanitus ibn Manitus. Al'amarin jama'ar musulmi kuwa sai da suka kwashe sama da kwanaki 7 suna sharara gudu a sararin samaniya, ba sa yaɗa zango face in za su yi ibada ga Ubangijinsu. Hakanan duk wasu muggan abubuwan da suka yi kicibis da su a hanya, walau aljannu ko dadanni, kwab ɗaya suke yi musu su wuce. Haka suka kasantu cikin wannan hali na tafiya har suka shafe wata guda sannan suka iso bakin ƙoƙon zakuna. Ko da isowarsu sai runduna ta ja ta tsaya. Sarauniya Badariya ta yi dubi ga aljani Saiful Barzak ta ce, "Ya kai wannan aljani masani daga al'amarin wannan kogo, ga mu mun iso gaban ƙoƙon zakuna, ta yaya za mu shiga cikin kogon?" Ko da aljani Saiful Barzak ya ji batun Sarauniya Badariya, sai ya dubi ƙoƙon zakuna duba na natsuwa, sannan ya taka ya isa ƙofar shiga ƙoƙon, ya shafe shi da hannunsa. Nan take wani shashi na ƙoƙon ya tsage, farin haske ma'aboci kashe idanun mai kallo ya wa idanuwansu maraba. A hankali hasken nan ya yaye, sannan sai wata ƙofar jan zinare ta bayyana.
Aljani Saiful Barzak ya dubi Sarauniya Badariya ya ce, "Ya ke wannan sarauniya, ki sani cewa a ƙa'idar wannan kogo mutane biyu ne ke shiga, kuma dole ya kasance shekarunsu ba su wuce 30 ba. Kana su kasance namiji da mace." Ko da jin wannan batu sai hankalin Sarauniya Badariya ya ɗigunzuma, ta dubi aljani Saiful Barzak ta ce, "Ya Saiful Barzak, ni na kasance ina jin tsoro bisa ga al'amarin wannan kogo, domin kuwa labarin hatsarurrukan da ke cikinsa sun riske ni, to shin ma yanzu wa za mu tura ciki?" Aljani Saiful Barzak ya murmushi ya ce, "Wannan shi ne dalilin da ya sanya muka nemi da ki taho da ‘yarki Gimbiya Zatal Dawahi, domin kuwa ita ta kasance jini ce ga attajiri Almadud." Aljanin na ga faɗin hakan ya juya ya dubi jarumi Muzaffar ya ce, "Ya kai Muzaffar, haƙiƙa na san kana cikin al'ajab da mamakin dalilin da ya sanya muka nemi taimakonka a bisa wannan tafiya zuwa ƙoƙon zakuna. To ka sani yayin da muka bayyana taswirar ƙoƙon zakuna ga Sarauniya Badariya, sai muka dukufa binciken namijin da zai yi mata rakiya zuwa ga cikin ƙoƙon. A bisa ga haka, ni ma na yi istihala don neman zaɓin Ubangiji, cewa ni na ganka a cikin bacci na kana cikin buƙata don isa ƙoƙon zakuna, amma a wannan lokaci ka kasance kana a cikin mahaifiyarka. To ka ji dalilin da ya sanya muka jinkirta wannan tafiyar har zuwa yau. A sabida haka za ka yi wa Gimbiya Taldawahi rakiya a cikin wannan ƙoƙo na zakuna. Lallai ina horonka daga kaucewa dukkan abin da za ka gani, kada ka taɓa komai, kana kada ka waigo bayanka ko da kuwa menene ya faru. Da ƙarshe ina mai yi muku fatan nasara." Bayan da aljani Saiful Barzak ya gama jawabinsa ga Muzaffar, sai Muzaffar ya ce, "Na ji dukkan bayananka, kuma da izinin Ubangijin Islama zan kiyaye dukkan gargaɗin nan. Sai dai baka sanar da ni yadda zan ciri farcen zakin sarkin zakuna ba. Ka sani cewa ni na kasance mai tsananin ƙauna ga ɗan uwana, hasali ma lalurarsa ce ta baro da ni gida. Aljani Saiful Barzak ya ja numfashi sannan ya dubi aljani Harijal Burkatu. Nan da nan aljani Harijal Burkatu ya dubi Barde Muzaffar ya masa murmushi ya ce, "Wannan wani lamari ne mabayyani, lallai amsar tambayarka zai bayyana gare ka yayin da ka shiga cikin ƙoƙon zakuna." Muzaffar ya kuma kamuwa da tsananin mamaki a bisa ga zantukan aljani Harijal Burkatu. Ya dubi Sarauniya Taldawahi da mahaifiyarta Sarauniya Badariya ke yi mata nasiha, sannan ya wuce gaba. Ita ma Zatal Dawahi ta biyo shi a baya suka nufi ƙofar kogon zakuna. Suna isa a ƙofar suka kunna kai ciki tare da faɗin sunan Allah, suna shiga ƙofar ta ɓace ɓat tamkar ba taɓa kasantuwa ba. Ko da ganin haka sai aljani Saiful Barzak ya yi umarni ga dukkan jama'ar aljannu da na mutane a kansu duƙufa yi wa su Muzaffar da Gimbiya Taldawahi addu'a a kan samun nasara bisa ga wannan tafiyar tasu. Bayan shigar Jali Muzaffar da Gimbiya Taldawahi cikin ƙoƙon zakuna da sa'o'i 5, kwatsam sai jama'ar musulmi suka hangi wani baƙin ƙura ya tokare da sararin samaniya daga kudu maso yamma. Aljani Saiful Barzak ya yi umarni ga kowa da kowa akan a yi shigar yaƙi, domin kuwa maƙiya na tunkaro su. Ai nan da nan jama'ar musulmi suka shiga ɗora ɗamara, masu wasa makami na yi, masu baiwa kai horon yaƙi ma na yi. Bayan cikar sa'a ɗaya sai wannan baƙin ƙura ta iso gare su, sai suka ga ashe cincirindon tarin rundunar kafirai ne bisa ga jagorancin Boka Bishmalul Makani Ibn Hardubu. Bayan da rundunar kafirai ta ƙaraso gare su, sai Boka Bishmalu ya sauko bisa turba ya duba zuwa ga rundunar musulmi ya gansa 'yan tsiraru da ba su fi 700,000 ba. Kana ya duba ga rundunarsu ya gansu babu adadi, kawai sai ya ƙyalƙyale dariyar mugunta, farin ciki ya kama shi. Bayan ya tsagaita dariyar tasa ne ya ce, "Ya ku jama'ar musulmi masu shishshigi da ɗagawa ga ababen bautarmu, ku sani cewa a yau ɗayanku ba zai tsira ba da kaifin takubbanmu. A wannan rana za mu ƙarar da ku baki ɗaya, sa'an nan mu jira fitowar Muzaffar daga cikin ƙoƙon zakuna, shi ma mu kashe shi, sa'an nan mu bazama duniya mu riƙa karkashe ire-irenku." Wannan kalamai na Boka Bishmalu sun yi matuƙar harzuƙa zuciyar Sarauniya Badariya, inda ta daka wa Boka Bishmalul Makani ta ce, "Kai la'ananne tambaɗaɗɗe wanda ya ruɗantu da ruɗin duniya. Kai sani cewa labudda a yau sai mun shafe tarihin ka kai da dukkan magoya bayan ka daga doron duniya."
Boka Bishmalu ya fusata, ya umarni ga sarakunan kafirai da su yi wa rundunarsu umarni su afka wa jama'ar musulmi. Sarakunan nan suka zaburi dawakansu suka yi kowa suna masu yi wa rundunarsu umarni da su afka wa musulmi. Ganin haka ya sanya musulmai su ma suka ja daga suka falfalo a guje don tarbar jama'ar kafirai. Sarauniya Badariya ce a gaba, sarkin yaƙin ta na biye da ita. Aiko da ya rage bai fi shaura tako kalilan su rundunonin nan biyu su haɗu ba kawai, sai sarauniya Badariya ta daka wani uban tsalle ta dire a tsakiyar makiya, ta hausu da sara da suka tamkar manomi ne ke girbe a gona. Nan fa sauran rundunar musulmi su ma suka himmatu wurin tura makiya kiyama, suna yaƙi suna masu kabbara da kiran sunan Allah, sai da aka wuni ana gwabza wannan masifaffen yaƙi kafin dare ya kusanto aka ba ƙogen rabuwa. Ko da aka rabu, musulmi suka nufi bigiransu suna masu farin ciki, domin kuwa sun yi nasarar kashe kaso 3 daga cikin kaso 20 na rundunar kafirai a jinsin bil'adama. Al'amarin su Barde Muzaffar kuwa da Gimbiya Tallawahi, bayan da suka shige cikin kogon zakuna sai suka cika da mamaki da ta'ajibi, domin kuwa bisa ga tsammanin su za su tsinci kansu ne a cikin kogo. Sabanin haka sai suka gansu a cikin wani ƙasaitaccen birni da aka gina shi da zallan zinare abin adantawa da lu'u-lu'u, aka yi masa daɓe da zuba jadi. Shi dai wannan birni ya isa aljannar duniya. Muzaffar da Gimbiya Tallawahi suka yi mamaki gaya, haka suka yi ta zazzagaye cikin birnin nan suna ganin abubuwan al'ajab, har suka ƙaraso kasuwar birnin inda suka yi arba da tarin kayayyakin siyarwa ga su nan birjik, amma kuma babu mamallakarsu. A karon farko Muzaffar ya yi duba ga Tallawahi ya ce, "Ya shugabata, ki gafarce ni a bisa maganar da zan yi da ke a yanzu." Tallawahi ta ce, "Ai tun da muka kasanta a tare to babu wani aikin gafara da zai shiga tsakaninmu, ya kai Muzaffar. A kullum cikin kowane lokaci kana damar magantuwa tare da ni." Sai kuma ta yi shiru ta kasa ƙarasa maganar tata. Nan suka ci gaba da zagayawa a cikin kasuwar suna arba da kayayyakin mutane dangin zinare da zuba jadi da su yaƙutu, amma babu mamallakansu. Ga rumfuna rumfuna nan a cike da kayayyakin ƙawa da ado, amma babu masu rumfunan. Bayan da suka gama zagaye kasuwar nan, Tallawahi ta hango hasumiyar fadar birnin ta ce da Muzaffar da su nufi fada, ƙila a can sa haɗu da mutane. Nan suka nufi fadar suna masu hira a tsakaninsu. Muzaffar ya ce, "Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya halicci wannan birni." Yana rufe baki sai wani tsoho ya bayyana a gabansu tsulum. Muzaffar ya saurin zare takobinsa yana mai shirin afkawa tsohon nan. Tsohon da ya kasantu a cikin kyakkyawar shiga ma'aboci fararen gashi ya murmushi sannan ya ce, "Maraba da zuwa birnin zinare, ya ku wa'annan mutane, ku sani cewa ni na kasance mai jagora a gare ku zuwa ga cikar muradinku." Ko da jin haka sai Muzaffar ya mai da takobinsa cikin kubenta sannan ya dubi dattijon nan ya ce, "Kai ko wannan dattijo, menene sunanka, sannan ina labarin kasantuwarka a cikin wannan birni?" Tsohon ya murmushi ya ce, "Da fari dai ni ba mutum ba ne, kana ni ba aljani ba ne, ni na kasance tunanin mamallakin wannan birni da dukkan abubuwan da ke cikinsa, kuma da sannu zan shiryar da ku zuwa ga tafarkin da kuke nema." Cikin mamaki Gimbiya Zatallawahi ta ce da shi, "Kai ko wannan dattijo, kai sani cewa sam ba mu fahimci inda zancenka suka dosa ba, hasali ma ba mu fahimci komai ba daga cikin zantukanka." Tsohon nan ya dogara sandarsa ya ƙaraso gare ta ya ce, "Sunan mamallakin wannan birni Attajiri Almadud. Na san cewa kuna da labarinsa da yadda ya ɓoye dukkan dukiyarsa a ƙoƙon zakuna. Kana na sani kun iso ga wannan birni ne don biɗar dukiyar Attajiri Almadud. Ku sani cewa duk labaran da kuka tarar bisa ga dukiyar Attajiri Almadud to ba haka yake ba. Hasali ma wannan tamkar tatsuniya ce. Kasancewar dukkan sarakunan duniya da manyan bokaye sun ƙwallafa ransu bisa ga dukiyar Attajiri Almadud, hakan ya sa Almadud ya sana'anta wannan birni kuma ya taskance birnin daga duniya ya kawo ta zuwa ga inda babu wani mahalukin da ya isa ya iso gare ta bayan shi.
Cewa shi Almadud ya sana'anta wannan birni ne da dukkan dukiyarsa, kuma ya umarci bokayensa da su sana'anta wani aikin sihiri don samar da wani sarƙa wanda duk wanda ya mallaki wannan sarƙa to fa shi zai mallaki wannan birni. Na sani kun yi zagaye a cikin birnin nan, sai dai abin da ba ku sani ba shine nan inda kuke wani gari ne daga cikin garuruwan da ke a birnin Zinare. Shi fa birnin Zinare na ɗauke da garuruwa 270, kuma kowane birni girmansa ya fi girman birnin Rum da birnin Kisra sau biyu. Sannan kowane birni an sana'anta shi ne da ɗanyen zinare, hasali ma shi yasa ake kiran birnin da suna birnin Zinare. Wannan birni a yanzu haka ba yana doron duniyar ku ba ne na mutane. Ku sani a yanzu haka kuna a cikin ɗaya daga cikin duniyoyin da ke a sararin kaunu. Shi wannan duniyar babu wata halitta da ke rayuwa a cikinta. Sunan wannan duniyar Almarikiya. Kafin mutuwar attajiri Almadud ya sanya bokayensa sun sana'anta wasu manya-manyan al'amudai guda bakwai waɗanda za a iya amfani da su wurin mayar da birnin nan duniyarku. Tsohon ya dakata a nan ya numfasa, Barde Muzaffar ya ce, "Muna sauraron ka ya kai wannan tsoho." Dattijon ya ci gaba cewa a cikin waɗannan al'amudai ne sirrin mayar da duniyar nan zuwa duniyar ku take, domin kuwa akwai wani dako da bokayen attajiri Almadud suka sana'anta wanda shi ne jigon al'amudin. Da zarar kun lalata dakon nan, al'amudin zai ɓace ya koma ƙanƙani tamkar allura. Sai ku ɗauko shi ku sanya a cikin ɓatta. Ku sani cewa kowane al'amudi yana da nashi dakon, kuma ya wajabtu bisa kanku ku lalata dukkan dakon al'amudan nan kafin buƙatar ku ta biya. Kana a ciki ne za ka iskar da buƙatarka da ya baro da kai da gida, cewa shi sarkin zakuna ya kasance mai tsarewa ga al'amudan nan, kana kuma ƙarƙashinsa akwai zakuna sama da miliyan 1 da ke bin umarninsa. Al'amudin farko girmansa ya kai na bishiyar kuka, yana can a wani yanki na wannan duniyar da ake kira da lardin Ashtar. Gare shi za ku fara isa bisa ga jagoranci na, yanzu sai ku zo mu tafi ga al'amudin farko. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen littafin Faratan Zaki littafi na huɗu, sai ku tarbe mu a cikin littafi na biyar. Amma kafin nan, shin yaya fafatawar tsakanin rundunar musulmai da kuma rundunar kafirai za ta kasance? Shin idan da wannan dattijo, wato wanda ya kasance mutum mutumin attajiri Almadud da Barde Muzaffar da kuma Gimbiyar Ratar Lawahi suka isa ga lardin Ashdar, shin za su samu nasarar lalata wannan dakon da ke riƙe da al'amudin farko? So idan ma sun samu nasarar lalatawa, to yaya batun sarkin zakuna, tunda an ce shi sarkin zakuna shi ya kasance shi ne ke kula da wa'annan al'amudai guda bakwai, kuma baya barin wani al'amudi face ya tsare shi daga duk abin da ya iso gare shi. So sarkin zakuna zai iya barin su Muzaffar su lalata dakon da ke cikin wannan al'amudi? Idan har ya kasance su Muzaffar sun yi nasarar lalata wannan dako, kana kuma sun samu nasarar komar da wannan birni na zinare zuwa duniyarsu, yaya al'amarin zai kasance? Domin jin wa'annan tarin amsoshi da ma wasu amsoshin na daban wanda ba za ku ji tambayoyinsu yanzu ba, sai mu haɗu da ku a cikin littafin Faratan Zaki littafi na biyar, wanda ni Shuraihu Usman na rubuta kuma nake karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta dai ana sauraron littafin daga bakin ni Shuraihu Usman inkiya 99%. A yi haƙuri, wannan littafi baya zuwa da wuri saboda littafin har yanzu fa na faɗa muku ba a gama rubuta shi ba, so ana kan rubuta shi. Idan muka rubuta sai mu karanta muku shi, saboda littafin wani lokaci yana ɗaukan sati ɗaya, sati biyu, so sai a yi haƙuri. Mun ba ku lafiya.